Malam, mahaifina ya rasu, ko zan iya masa aikin haji? In yayi nasa na farilla, za a iya masa na nafila, wannan babu laifi. Kuma akwai hadisin Shubruma, akwai hadisin da wata mata, ko da yake ta ba mutuwa yayi ba, tsufa yayi ya kasa yi, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, zan iya wa mahaifina haji? Yace hujji an abiki. Da kuma wannan Shubruma shi ma da ya ce labbaika an Shubruma, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce waye Shubruma? Yace dan uwana ne. Yace kawa kanka? Yace ban yi ba. Yace to ka fara yi wa kanka, daga baya sai ka wa dan uwan naka. So sharaɗin wanda zai ma wani aikin haji, ko namiji ne ko mace, ko dan uwansa ne ko ba nasa ba, ya zama shi ya fara yi wa kansa kafin ya yi wa wannan hajin. Kuma za a iya mutum hajin farilla, kuma za a iya, musamman in yayi wasiya ko kuma rashin lafiya ne yasa ya kasa zuwa, za a iya wakiltarsa a yi masa. Haka kuma za a iya masa na nafila da sauransu. Amma wasu malamai suna ga a sarrafa kuɗin wajen wani aiki na kusa, kamar rijiya wanda za a dinga shan ruwan kullum, a ce a je wani gari da babu ruwa a yi musu burtsatse, a ce an masa sadaka, wannan ya fi lada, domin shi hajjin so ɗaya ne zai samu ladan. Ita ko wannan kullum ana samun wannan ladan. Malam, ko mutum zai iya sake auren matar da ya zo ya sake ta, sai ya ce na saki matata wacce shika ɗaya, ba ni ba ita har abada? To ya ce saki ɗaya, ai magana ta ƙare, ba ni ba ita har abadan wannan magana banza ce. Sakin shari'a take duba, ba kai ba ita har abada, to dama ina kai ina ita har abada tunda ka sake ta? Ai kai da ita shine sai ranar da aka sake ɗaurin aure. Ba ni ba ita har abada, lafazin da muke muhimmanci a gurinmu shine ya sake ta saki ɗaya, to an gama. Ba shi ba ita har abada bayan saki ɗaya, haka ne, tunda ai dama ba shi ba ita har abada hatta sai ya sake dawo da ita. In ko saki uku ne, hatta tankiha zaujan gairahu, in na uku ne. Malam, ko zan iya yi wa amini na da ya rasu sadaqatul jariya? In ba zai yi ba, me zan yi don in taimake shi? Shekul Islam Ibn Taymiyya yana cikin masu ganin wani zai iya ma wani aiki bayan mutuwarsa ya amfane shi. Daga ciki akwai sadaka, akwai addu'a, akwai kuma shafa'a ranar alkiyama. Yace waɗannan abubuwan guda uku za su iya amfanin mutum, guda uku za su, domin abubuwan da suke amfanin mutum guda 10 ne. Uku shi yake yi, uku wani yake masa, huɗu kuma Allah ne yake masa. Da su kuma ake kankara zunubin mutum. Wanda kake wa kanka, ka tuba daga laifi duka, sai Allah kankare maka zunubi. Na biyu, ka yawaita istighfari. Na uku, ka yawaita aiki mai kyau. Waɗannan abubuwan guda uku ka kake wa kanka: tuba daga zunubi, yawan istighfari, da kuma aikata ayyukan da aka saka da wanda aka hana ka. Waɗannan su suke ba mutum daraja. Ka ji uku ko? Wannan ukun ka zaka wa kanka. Ukun kuma da wani zai maka shine na farko, ya bani aiki ya ce ya baka aikin, ladan aikin tunda nasa ne. Na biyu, ya maka addu'a. Na ukun, an zo ranar alkiyama, Allah ya bashi cetonka. Allah ya bashi cetonka. Kaga ya amfane ka da Allah ya bashi cetonka, ya amfane ka da ya addu'a ta hada da kai, ya amfane ka da ya ɗauko wani aiki nasa na lada ya ce ya baka. Kaga nawa kenan? Shida. Ragowan guda hudun kuma kai da Allah ne. Na farko, Allah zai dinga ɗora maka masifu da jarabawa. Da wannan masifin da jarabawa sai Allah ya ta kankare maka zunubi. Amma musibatun tusibul muslima illa kafara Allahu anhu biha sayyi'atihi. Babu wata musifa da za ta ɗoro a kanka sai Allah ya kankare maka zunubi da ita. Sannan akwai kuma cikin kabari, wani duk da haka ba zai gama wankuwa ba sai an je kabari. A nan kabarin nan za a mammatse mutum, a mammatse musamman mai gulma da wanda baya tsarkaka da wanda baya rufe tsiraicinsa. A nan za a mammatse shi. An faɗa abubuwa wajen 17 da suke jawo awa mutum azaba a cikin kabari. Daga ci akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wani kabari, ya ce innahu ma yu'azzabani wa ma yu'azzabani fi kabir, amma ahaduhuma fa kana yamshi bin namimati wa amma al-akhar fa kana la yastatiru min al-bawli ko la yastanzihu min al-bawli. Sannan akwai kuma kankara bainal jannati wan nar, inda ake tsaya a ƙara tantance mutane, a yayyafe wa juna, wanda bai yadda ba ya rama, duk a gama komai a nan. Wani za'ana ma fi sudurihim min ghil ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Wani duk da haka kuma sai ya je wuta, sai ya shiga wutar ya daku, sannan Allah zai ba da cetonsa. A cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a buɗe wuta ya ceto.
Annabi ya ta ceto daga cikin wuta, ana fito da muminai daga wuta, hatta kai ma waɗansu ma sun zauna a wutan, sai Allah da kansa zai ce duk wanda yake da imani ko ƙwayar zarra a fito da shi, duk wanda ya ce la ilaha illallah yawman min ad-dahr a fito da shi, kai man lam ya'mal khairan qattu a fito da shi, wanda bai taba alheri ba ma amma fa bai shirka ba a fito da shi. To wannan shine shafa'atu rabbil alamin. To kun ji waɗannan matakan gaba ɗaya. Da haka wasu malaman kuma suna ga kamar Albani, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, wasu kan ɗauki mazhabarsa. Shi a mazhabarsa idan wani yayi aikin alheri ya ce ya baka, in ba ɗanka ba ne ko ɗan uwanka ba ne ba zai je gare ka ba. To wannan fahimtarsa ce da nasosi. Akwai kuma akasin fahimtarsa da kuma nasosin su ma. So da haka wanda ya ɗauki mazhaba Albani shi yake cewa aiki ba zai same ka ba sai in jininka ne ya maka. Wannan kuma ya ɗauki mazhabar su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da suna nan barjak da yawa, har littafi aka wallafa akan masu wannan ra'ayin da masu wannan ra'ayin. Su kuma sun tafi akan cewa aiki zai same ka ko da wato ba ɗan uwanka ba ne ya maka, abokinka ne ko musulmi ne ma. Dama dai addu'a an yi ittifaki za ta ji, to aikin ma zai je a wannan mazhabin. Kenan ana da ittifaki akan addu'a, ana da saɓani akan aiki. Su da ka kauli rajihi, ni wanda na fi gamsuwa da shi wanda Sheikhul Islam ya tafi akai, saboda ya kawo hadisi a wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka abin nan guda biyu, raguna guda biyu, ya ce wannan nasa ne, wannan kuma duk wanda bai layya a cikin al'ummarsa ba, duk da akwai maganganu a kai. Malam ko za a iya to shine ne 50,000 daga Alhaji mai kuɗi, zakka ne a ba marayu. 50,000 da gero buhu 2 daga Alhaji Nasiru Muhammad, Honorable Commissioner of Commerce, Allah saka muku da alheri. Shinkafa 25 kg, buhu 30 daga Honorable Minister of Commerce Professor Isa Ali Pantami, Allah saka da alheri. 10,000 daga Alhaji Abdullahi Muhammad, Allah biya masa bukatun shi, to Allah saka muku da alheri baki ɗaya. Ƙur'anai biyu daga Alhaji Yarima, Allah saka da alheri. Usman dan Hizba ne ko Magaya dan Hizba, ya samu karaya kusan wata 8, yana buƙatar addu'a, Allah ya bashi lafiya. To dan Hizba, Allah ya baka lafiya da sauran marasa lafiya baki ɗaya. Allah ya bani mata ta gari. To ƙara da kace ta gari, ba irin waccan ba ko. A yi wa mijina addu'a Allah ya bashi aiki. To Allah ya ba mijinki aiki. Ka ji mace ta gari tana son mijinta ya samu aiki dan cefa ne ya ƙara kyau. To Allah ya ba mijinki aikin yi, kuma Allah sa in ya samu aikin yin yayi kuɗin, kada kuma ya zo ya musanya ta ko kuma ya ƙaro miki wata da gaggawa. Yaro na ya ɓata, Allah ya bayyana shi. To Allah ya bayyana shi. Da sauran bukatu na al'umma baki ɗaya Allah ya biya musu. Waɗanda suke ba da wannan gudunmawa domin taimakawa marayu baki ɗaya, muna roƙon Allah ya saka musu da alheri, Allah ya mayar musu ninkin ba ninkin, Allah ya sa musu a mizanin hasana, Allah kuma ya tsare duk abin da ake ki, Allah kuma ya biya dukkan buƙata ta alheri. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, Allah ya mana albarka, ya wa matan mu albarka, ya wa ƴaƴan mu albarka, ya wa gidajen mu albarka, ya yi wa ƙasar mu albarka, noman mu da kiwo da kasuwanci da sana'a, Allah ya sa mana albarka. Allah ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini, cuta da talauci da musifa da tashin hankali da rigingimu da zubar da jini, Allah ya tsare mu, ya tsare zuriyar mu baki ɗaya. Ƴaƴan mu shiryayyu, Allah ƙara musu shiriya, kangararrun Allah ya shirya mana da su. Matan mu Allah ya zauna da mu da su lafiya. Allah ya sa albarka a cikin auratayyar mu, ya sa albarka a gidajen mu, ya sa mana albarka a dukkan rayuwar mu da ilimin mu da karantawar mu, da Allah ya sa mana albarka. Allah ya ƙara mana ilimi da basira. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ya sanar da mu. Allah ya tabbatar da mu akan kitabu da sunna ala fahamu salafus umma. Allah ya sa mu yi albarka a rayuwar mu, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Salli Allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.